أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Amma badu, bayan wannan, masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna ba ku haƙuri ganin kwana biyu ba ku ji mu ba shiru, muna ba ku haƙuri. Yanayi ne irin na ajizanci irin na ɗan adam, da fatan dai za a yi mana afuwa. A wancan lokacin inda dai muka ajiye karatunmu, mun ajiye karatunmu ne a ƙarshen fasali da ke yin bayani akan waɗansu lokuta da suka haramta a yi sallan nafila, wanda insha Allahu a yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu tashi akan faslun rarrabewa. Malam ya ce, al'azanu, kiran sallah, sunnatun, sunna ne, fil mawadi'i, a wurare, allati al'adatu, wanda wannan wuraren a al'adance, wato an tajtami'a annasu biha, don mutane su taru, biha, don wannan kiran sallah ɗin. Kal jawami'i, kamar dai masallatayya na Juma'a, ana kiran sallah don mutane su taru a zo a yi sallar Juma'a. Hakanan kuma wal masajidi, da kuma masallatayya na khamsu salawat, masallatayya waɗanda aka gina su da ake yin salloli biyar a cikinsu, su ma ana yin kiran sallah a cikinsu. Shikenan sai ya ce, wa huwa al'ilamu, shi dai kiran sallah shelantawa ne, ko ka ce yekuwa ne, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, bi dukhuli waqti salati, da shigowan lokacin sallah, al-mafrudati, wacce take ta farilla. Sallan nafila ba a yi mata kiran sallah, sallan idi ba a yi mata kiran sallah, sallar roƙon ruwa ba a yi mata kiran sallah. Saboda haka ana kiran sallah ne domin salloli na farilla, bil alfazi al-mashru'a, da wasu lafuza waɗanda aka shar'anta. Ba wai mutum shine zai kirkiri abin da kansa ba, ya zo ya ce da waɗannan lafuza zai kira sallah. La, za a kira sallah ne da lafuza waɗanda aka shar'anta, waɗanda aka karbo daga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa huwa, ga lafuzan yadda suke: Allahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ina shaidawa lalle Muhammadu manzon Allah ne. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ina shaidawa lalle Muhammadu manzon Allah ne. Akwai kuskure da da yawa daga cikin masu kiran sallah ke yi, sai ka ji wani yana cewa ashhadu anna Muhammad, a'a, ko ashhadu anna Muhammad, wannan mimun ɗin rufuwa ake yi. Shine sai ya ce summa yurajji'u shahadataini, sa'an nan sai ya maimaita waɗannan wato kalman shahada guda biyu, bi arfa'i min sautihi, wato zai ɗago da muryarsa, awwalan, da farko. Summa ya ƙulu, Bayan mutum ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sau biyu, sai ya ce hayya ala sala, ku yi gaggawa zuwa ga sallah. Hayya ala sala, ku yi gaggawa zuwa ga sallah, sau biyu shi ma. Hayya ala fala, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo. Hayya ala falah, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo. Allahu akbar, Allah ne mai girma. Allahu akbar, Allah ne mai girma. La ilaha illallah, babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wa yazidu fi azani subuhi, amma fa zai ƙara a cikin kiran sallan asubahi, ba da ƙaulihi hayya alal fala, bayan ya ce hayya alal fala, mutum ya ce hayya alal fala, hayya alal fala sau biyu kenan ko a kiran sallan asuba, sai ce as-salatu khairun minan nawm, lalle ita sallah ta fi barci alkhairi. Ita ma wannan kalma zai faɗe ta ne sau nawa? Marratai ne zai faɗe ta sau biyu. As-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, sau biyu zai faɗe ta. To shikenan, sai malam ya ci gaba da cewa wala yajuzu, baya halatta, an yu'adhdhina, a yi kiran sallah, lissalati, ga wata sallah, minas salawatil khamsi, daga sallolin nan guda biyar, hatta juma'a, har ma sallan juma'a, qabla waqtiha, gabanin shigowar lokacinta. Ba a kiran sallah sai in lokacinta ya shigo. Mu fahimci wannan da kyau. Mu sani duk mutumin da ya yi sallah kafin shigan lokacinta, wallahi ba shi da sallah, ba shi da sallah. Saboda haka jama'a, mu kiyaye lokutan sallah, mu kiyaye lokacin sallah, mu kiyaye lokutan sallah. Don Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda haka mu kiyaye lokutan sallah. Sai ya ce illa salatas subhi, banda sallan asubahi. Fa innahu, ita sallan asubahi kam, yustahabu, ana son, an yu'azzina laha, an yu'azzana laha, wato a yi kira laha domin ta a yaushe? Fi sudusil akhiri min al-laili, a cikin sudusi na ƙarshe na dare. Misali kamar ƙarfe 3:30, ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 3 na dare, sai a tashi malam a kwala kiran sallah. Ana son haka a sallan asubahi. Kabla tulu'il fajri, gabanin ketowan alfijiri, a tashi tsakan dare malam a kwala kiran sallah. Idan aka yi kiran sallan nan, shikenan, sai a ci gaba da wato zama bayan ketowan alfijir. Alal misali, kaman alfijir yana ketowa ne a ƙarfe 5 ko 5 saura kwata ko 5 saura minti 20. A dai lokacin da alfijir ya keto, sai malam ya ce summa yu'azzana laha saniyan, sannan sai a tashi a yi kiran sallah, wato laha, domin sallan asubahin, kiran sallah na biyu, inda dukhulil waqti, yayin da lokacin sallan asubahin ya shigo. Shikenan, a lokacin da sallan asubahin ya shigo, kamar yadda ake kiran sallan azahar, kamar yadda ake kiran sallan la'asar, kamar yadda ake kiran sallan magariba da isha'i, ita ma sallan asubahi bayan ketowan alfijir, an sakankance an tabbatar da alfijir ya keto, lokacin sallan asuba ya shigo, shikenan sai a tashi a yi kiran sallah ta biyu. Wa yustahabbu, ana so, lil munfaridi, ga mutum wanda yake shi kadai, iza kana musafiran, in ya kasance yana halin tafiya a dokan daji, ya kasance yana manomi a cikin gonarsa, ya kasance yana makiyayi a cikin dabbobinsa, an yi azzana, mustahabbi ne, ba dole ba ne malam, an yi azzana, wato ya kira sallah. Saboda me? Li hadisi Abi Sa'idin al-Khudri, dogaro da hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, don saboda duk babu wata itaciya a wannan gurin Gobe kiyama za su yi masa shaida akan wannan kiran sallan da ya yi. Wato abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe na harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. A darasinmu na gaba, insha Allah ta'ala, za mu tashi daga tambihun, insha Allah ta'ala. Yanzu dai za mu ci gaba da ɗaura muku wannan bidiyon. Fatanmu da shine Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi karatun nan domin sa. Sannan kuma ku da kuke sauraron mu, kuke bibiyan wannan tasha, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da ku da abin da kuke saurara. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zame mana sanadiyan siranmu gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana, ya gafarta mana kurakuranmu, kyawawan ayyukanmu Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mana wato su akan mizaninmu na kyawawan ayyukanmu, munanan ayyukanmu kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.